Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda abubuwan namu suke kasancewa a yau safiyar Litinin kenan. To, barkamu da dawowa.
Barkamu da dawowa, Fatima.
To, kamar yadda masu kallo dai suke gani, bakonmu na biyu kuma ya shigo, inda za mu shiga ɗaya ɓangaren kenan.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, da fatan kuna biye da mu, kuna jin yadda al'amuran namu ke kayawa. To a daidai wannan lokaci bakonmu ya shigo kuma yana tare da mu da ku kai tsaye ta cikin wannan shiri na Afirka Gari Ya Waye. Wato bakon namu na yau shine Malam Abubakar Ahmad Goringo, wato babban wato darekta na tuntuɓa da yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar wato neman jam'iyyar APC na ƙasa, wato Alhaji Salihu Mustapha. Ranka daɗe, barka da shigowa cikin wannan shirin.
Barkanmu da warhaka.
Yawa,
sannan ina kwanan ku?
Lafiya kalau, ya sanyi sanyi?
Alhamdulillah.
To madalla. To ranka daɗe, muna da ƙasa da yau 24, muna da dai wata guda ne da 'yan kwanaki ya saura a shiga wannan babban zaɓe na jam'iyyar APC convention kenan. To wani shiri ne da za mu ce da kuke da shi a ƙasa, watakila ko za ka sanar da masu kallon?
Na farko dai, shiri na farko wanda muka fara yi shine mun fara kamfen tun watan 12. Muna contacting ɗin mutane, gwamnoni akan Mustapha. Mun yi profile ɗin Mustapha wanda da letoci, wanda duka gwamnoni 36 da ministoci da chairman na party da sakataren party na jam'iyya na state, wanda duk mun aika musu da letoci. Manyanmu kuma na leaders na party, su ma duk mun aika musu. Mun aika ma shugaban ƙasa, mun aika ma mataimakin shugaban ƙasa akan cewa ga wannan bawan Allah, Malam Salihu Mustapha Turakin Ilorin, yana so ya yi takara na national chairman na wannan babban jam'iyya namu na APC.
Haka ne.
So duk mun yi wa'annan. Kuma muna yin talle a cikin yanar gizo, kuma muna yi a gidan rediyo, kuma muna karɓan baƙi daga jiha-jiha wanda suke zuwa suna amincewa da wannan babban tafiya namu.
To wato alamu dai kwalliya tana biyan kuɗin sabulu kenan.
Haka ne.
To ya kai ga an tantance cewa ita wannan yanki ko shi wannan yanki na arewa ta tsakiya, North Central, shine zai yi wannan takara, ko har yanzu dai ba a gama bayyana muku jadawalin?
North Central. To har yanzu dai ba a bayyana muna ba, sai dai jita-jita, sai a ce muna North Central ne.
Haka.
To a kai dai mu muna cikin wannan aiki, muna yi kuma tsakaninmu da Allah, kuma muna roƙo wajen Allah, domin Allah ke ba da mulki.
Haka ne, gaskiya ne.
Yawwa.
To menene nagartar shi Alhaji Mustapha Salihu wanda har kai kaga ka ya cancanta, tunda kana magana da al'umma ne yanzu baki ɗaya, watakila waɗansu ma ba su san shi ba, wani kuma yana jin sunansa ne bai taɓa ganinsa ba.
Al'umma, haka ne.
So wani alfahari kake yi da shi a matsayin wanda in ya karɓi wannan ragama ta jam'iyyar APC zai kai ta ga gaci?
To jama'a dai sun sani cewa shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari, lokaci a 2023 dole a ce an juya wannan mulki.
Haka ne.
Kuma in jama'a ba su manta ba, a kowane zaɓe wanda Buhari ya yi yana da 12 million votes.
Kowane zaɓe.
Kowane zaɓe yana da wannan 12 million votes ɗin nan.
Haka ne.
To a yau kwarjini da farin jini na Muhammadu Buhari shine mutane ke zaɓen Muhammadu Buhari.
Haka ne. Haka ne.
To yau in ba Muhammadu Buhari, waye kuma zai iya kawo wannan votes ɗin nan?
Ƙuri'u.
Ƙuri'u.
To ni a ganina Yanzu lokaci ne wanda ya kawo na canji. Matasa masu jini irinmu, iyayenmu su haƙura kuma haka, wannan mulki ya dawo wajen matasa. A mutane da aka buɗe aka yi jam'iyyar CPC, Mustapha ne first national deputy a chairman na wannan party. Duk zagan Najeriya da Muhammadu Buhari ya yi, tare da Mustapha aka yi. A mutane ne ba su gane ba. Kamar jihata na Nasarawa, lokacin da aka kawo wannan party Nasarawa, an bani jam'iyya in kawo ta. Na gayyaci mutane wanda suka zo suka mara mun baya, aka ba su wannan jam'iyya har aka yi primaries. Bayan cin ayin wannan primaries na CPC ɗin nan, akwai Injiniya Ruben Audu, shi ya ci wannan takara na CPC a lokacin. To shigan shi tsohon gwamna Ta'al Tanko Almakura shine lokacin da suka bata da PDP, saboda shi dan PDP ne ba dan CPC ba. To akwai marigayi Muhammadu Hassan Agwai, shi ne Ciroman Kefi.
Haka ne.
Su manya, shi marigayi Aliyu Doma ya bata da su.
Tsohon gwamna.
Tsohon gwamna. To ana so a yi wa'annan canji, shine shi da kansa ya buga mota tun daga Kefi ya zo ya samu Salihu Mustapha, ya ce, "Salihu Mustapha," ya ce, "ina neman alfarma, ina da yaro wanda nake so ku sa shi a gaba a wannan jam'iyya naku. In kun sa shi, insha Allahu zai ci zaɓe." Bayan an ƙare primary election.
Eh, na gani.
To Mustapha kuma yana kunyan Ciroma. Ya ce, "To ka turo min wannan ɗan takara na gan shi." Ciroma ya ɗauko ɗan takara ya sake kawo ma Mustapha Salu. Mustapha Salu ya ce to shikenan. Aka yi meeting, ya ce to zai gaya wa General Muhammadu Buhari, shugaban ƙasa. Ya je ya samu Buhari, ya ce to ga wani ɗan takara an kawo, wannan ɗan takaran zai yi takara a CPC. Sai General ya ce to ai muna already muna da ɗan takara wanda ya ci zaɓe. Aka ce eh to akwai. Ya ce to ya za a yi da shi? Sai shi General buɗe bakin shi ya ce to shi wannan Ruben ɗin Audu injiniya a bashi mataimakin Tanko Almakura. Aka shirya, aka shigar da takardu INEC. To kasan siyasa, yau kana yi, yau in ka yi ta, to the next hour kuma wayan canji za ta zo ta shigo. To wannan canjin da aka zo ƙarshe da za a yi submitting sunaye, sai suka je su Ta'al ɗin, shi Tanko Almakura da jama'arsa, saboda already suna da nasu shirye-shirye da NPDP, sai suka ɗauko nasu ɗan PDP sai suka sa shi, sai aka cire sunan Ruben. To wannan abu bai ma Buhari daɗi ba. Amma ka san Buhari dattijo ne, uba ne wanda ya gani, ya ga mai kyau, ya ga mara kyau. To a haka aka dawo aka ci wannan zaɓen. To kaga dai a taƙaice wanda ya mara ma shi Tanko Almakura shine Mustapha Salu. In Mustapha Salu bai yadda ba, ai ba zai yi takara ba. To kaji kenan dalilin wannan ma haƙuri ma da shi Salu Mustapha ma ya yi, da wannan haƙurin shine ya sa ya kira ni na mara mishi baya. Amma ka san wannan ba mutane ba duka aka san wannan abu ba. Amma jam'iyya kan ta CPC su Mustapha Salu suka fara shi.
To kaji kenan.
To wato abinda Bahaushe ke cewa, ko da naka kaso nagari. Kai mutumin Nasarawa ne, wanda kuma shi Tanko Almakura, tsohon gwamnan jihar Nasarawa, shi ma yana cikin masu takarar wannan shugabanci.
takara
Wato amma duk da haka dai ka hangi dacewar shi wannan dan takara naka sama da wanda ya fito daga jihar ka.
Eh to, kamar da na ce maka, akwai shekaru. Kuma ina son ba da misali a zanga-zangan da aka yi na matasa wanda ya faru a Lagos, ya faru a jihohi da yawa na Najeriya nan.
Na EndSARS ne kake Har Abuja nan.
Na EndSARS. Har Abuja nan. To in ka diba report ɗin da aka kai ma ita federal government, EndSARS ɗin nan ya nuna cewa matasa suna da yawa.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai kuwa.
Kwanan nan PDP ta yi convention, ta ɗauki matashi ɗan shekara 25, ta ba shi youth leader.
Haka ne. Haka ne.
To mu kuma ai muna iya yi fiye da abun da 'yan PDP suka yi.
Tabbas.
Mu ɗauko wani wanda gashi dai yaro ne, amma mai halin
dattako.
Dattako.
To kaga matashi ne.
Matashin dattijo kenan.
Yawa. To kaga ya kamata iyayenmu, ba raini, iyayenmu su diba su ga abin da ya dace, saboda in ba haka muka yi ba, wannan jam'iyya zai zo ya fi ƙarfinmu.
Na.
Wannan jam'iyya ba ma so mu faɗi zaɓe. So ni roƙona da gwamnonin na APC shine su duba, an yi tsohon gwamna Adams Oshiomhole, ba a ji daɗinsa ba.
Sosai.
Ko?
To sosai ko.
Mutum zai zo ya yi gwamna shekara 8, zai sake zuwa ya ce ya yi sanata shekara 4, ko?
kaza.
To kai Malam Umar, kai ma baka so ka yi ne? Ko ke ba kya so ki yi ne?
Gaskiya.
Ko ya kamata in ka taba sai wani ya zo ya taba, ya gwada nashi.
Sai wani kuma ya taba, haka Gaskiya Gaskiya ne.
Ko ba haka ba? To shi yasa na gani cewa ya kamata dai, ya kamata muna musu roko, wannan Salihu Mustapha ɗin nan, na tabbata har ga Allah zai yi nashi iya ƙoƙari, kuma zai ba su nasu gononi, zai ba su daraja, ba zai rena su ba. Ba zai mutum zai shiga ofis ɗin chairman ba ka ce me ya kawo ka, saboda ka yi gwamna shekara 8, ka yi sanata shekara 4.
Kana da wannan daraja.
Kana da wannan darajar. Wani ka gan shi kawai, washe ka fara yin gwamna? To na yi kafin kai.
Ƙwarai kuwa.
Haka.
So ya kamata a ɗan samu a ɗan yi canji, a samu matasa.
To wannan al'amari da kake faɗa yanzu yana nuna cewa akwai batun maslaha da ake cewa consensus, kamar yadda ita jam'iyyar PDP ka buga misali da ita, wanda ta kawo Ayo Ayo ko wanda ta hanyar maslaha ne. Akwai yiwuwar ku yi wannan maslaha a cikin wannan jam'iyya ko sai an buga an shiga filin
A sosai, akwai. Ai ba rigima muke so ba, jam'iyya muke so. Ko? Abinda 'yan shugabannin jam'iyya suka ce ga abin da za a yi,
Shikenan.
Shikenan.
Magana ta ƙare.
Ba za mu yi musu da su ba, kuma za mu zauna mu taimaka a ci zaɓe, amma fa sai an waiwaya sosai.
To na To a cikin wannan waiwaye da kake magana, mu kalli rigingimu ne da suke ƙasa.
Yawwa.
Ka ambato shi gwamna Adams Oshiomhole da irin rigingimun da aka yi, wanda har yau an samu jihohin da ba sa zaune lafiya, kamar irin su jihar Zamfara. Wannan abu ya fantsama jihohi da yawa. Yanzu da shi gwamnan Ga Bayelsa, ga sauran jihohi kamar Kebbi, kamar jihar Kano, duk dai ga rigingimu nan a kwance a ƙasa.
Ga Bayelsa.
Kuna sane da wannan ƙalubale, kuma yaya za ku yi wajen ɗinke wannan baraka?
To insha Allahu ba abin da ba za a iya gyarawa ba. Yau in ka saki matanka ma ana iya gyarawa.
Eh, ana gyara.
Ko ba a gyarawa?
Ana gyara.
So ba abin da ba za ka iya gyara shi ba. Shi Mustapha, na tabbatar har ga Allah, idan ya samu wannan jam'iyyar ba zai zauna ba, zai ba wannan jam'iyya aiki. Duk inda wa'annan barakan suke, na tabbatar zai tafi zai ɗinke ta.
Za a ba a ɗinke.
Ka gane? Kuma Mustapha mutum ne natsatse, natsatse, zai saurare ka, ba zai ma ihu ba. Kuma shi daga party high rank ya riƙe parties da yawa, publicity secretary ya yi party. Shi ba abin da ya sani sai kan harkan partin jam'iyya, riƙe jam'iyya. Abin da Mustapha ya iya kenan.
Wato wannan matsaloli da ake ta fama da su, kamar dai ba wasu abubuwa ne da za su gigita shi idan ya shigo cikin jam'iyyar nan ba.
Ba zai gigita shi ba. Ba zai gigita shi ba.
Na to kenan wannan ya za ka yaba mana ƙoƙarin da shi gwamna Mai Mala Buni ke yi wajen riƙon wannan jam'iyya da irin fafutukar da yake?
Kasan ba abin da ramu ma Mai Mala sai dai mu mishi addu'a, Allah ya taimake shi ya sauke wannan babban nauyi, saboda nauyi ne babba. Misali yanzu, ai Mai Mala kamar matashi ne.
Eh, matashi Sosai.
Matashi ne, ko? Kaga dai ya yi ƙoƙari ya jawo mutane cikin wannan jam'iyya, kamar Zamfara ya yi ƙoƙari ya jawo su, ga Ebonyi State ya yi ƙoƙari ya jawo su cikin APC.
Haka ne.
Ko? To kaga abin da Mai Mala zai bari, insha Allah Mustapha zai ɗauka. Kuma na tabbata har ga Allah Mustapha ba zai bar Mai Mala ya kwanta ba, saboda dole zai koma wajen Mai Mala, "Your Excellency, ya kai haka, ko ya aka samu a gwamnan Zamfara ya dawo party, ya aka samu gwamnan Ebonyi ya dawo cikin wannan jam'iyya?" Duka Mai Mala, His Excellency, zai gaya ma Mustapha. Idan akwai wani baraka a wani state, Zai sanar da shi, kuma zai je karɓi shawara wajensa.
zai sanar shi.
Kaga shi Mai Mala ya zama kamar uba ma na jam'iyya.
To amma kamar misali idan ka duba za ka ga shi kanshi Mai Malan da yawa wanda suke cikin jam'iyyar suna kuka da shi, suna ganin kamar yanda yake mulkin jam'iyyar ma baya tafiya yanda ya kamata. To ya kake ganin har shi wannan idan ya ci zai koma kuma gare shi yana neman?
Malama, in kana yin abu mai kyau, ba duka mutane za su so ka ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Haka.
Dole ka samu wanda suke son ka, wanda ba sa son ka.
Ka, haka ne.
Ni dai a gani na Yana muni.
yana maka.
Mutumin da a duk pressure da yake samu, kaga shine fa gwamnan Yobe State.
Gaskiya ne.
Zai tafi Yobe, zai yi aikinsa, zai sake dawowa nan Abuja, za a yi meeting da shi, ya sake komawa Yobe. Ko me kuma mutane suke so ya yi? Wannan jam'iyya dai an ba shi amananta ne, kuma bai ci amana ba, bai ci amanan jam'iyya ba. Duk wani jita-jita da ake yi a cikin gidan jaridu, an ce Mai Mala na so ya yi, Mai Mala bai taba cewa ni ina so na riƙe wannan jam'iyya, ba na so na yi convention ba. Bai taba faɗin haka ba. Mutane ne kawai suke jita-jita.
To amma me za ka ce game da zargin da ake cewa ko wannan kwanan wata da aka saka na 26, wasu na ganin, musamman jam'iyyar adawa ta PDP ta ce ba lallai ku iya yin taron nan a wannan
Tunda da kyar aka tsaye da kwanakin ma ana ta tataɓurza a kai a kawo.
To sannan wasu suna ganin kuna ma tsoron ku shiga zaɓen kar ku samu baraka, kamar yadda wato akasin yadda ita jam'iyyar PDP ta yi ta gama lafiya. To wannan fargaban ta sa dai ana ta dai kwan gaba kwan baya, ƙarshen ta wannan 26 ga watan biyu ma tatsuniya ce kawai.
Kaga dai a shugaban ƙasa dattijo ne. Mai Mala sun yayi meeting da Buhari, suna ƙare meeting ɗin nan ya dawo cikin ofis ɗin party, suka zauna da kwamiti ɗinsa, suka ce to 26 za a yi, kuma sun fito da timetable, kaza lokaci kaza za a sayi form, lokaci kaza za a dawo da form. Duk sun yi wayannan. Abin da ake jira yanzu shine zoning arrangement, a ce wannan North Central ku riƙe na wannan, South can ku riƙe nan, wa'annan ku riƙe nan. Abin da ya saura kenan. Kaga PDP dai ba su da aikin yi. Shi A to ba aikin yi.
Kamar yaya?
Saboda ba gwamnati a hannunsu.
Ba gwamnati a hannunsu, so ko me ma za su iya faɗi, ko me za su iya faɗi. Amma mu da muke da party, mu mun san inda ke mana ciwo, mu mun san inda za mu ɗinke. Ku tuna fa, shi Mai Malan da ya ga wannan fitinannu sun yi yawa, ya ɗauko dattijo Sanata Abdullahi Adamu, tsohon gwamnan Nasarawa, ya ba shi chairman ɗin Reconciliation Committee. Dattijo ne Abdullahi Adamu.
Allah sarki.
Kuma in bai kai ba, ba za a ba shi ba.
Haka.
Kaga ya kai, to yana zaga duk 36 state din Najeriya, duk inda akwai problem. Baya zama a Keffi.
Allah sarki.
In ya zo Abuja, sai dai ka ji shi ko Lagos, ko ka ji shi Ibadan, ko ka ji shi a birnin Kebbi, saboda a samu a ɗinke. To kin ga Mai Mala ya yi ƙoƙari, me kuma ake so ya yi? Ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne.
Kuma report ɗin su Sanata Abdullahi Adamu zai fito ne ƙarshen watan nan. In ya ba da report ɗinsa, su kwamiti ɗin za su zauna, za su diba, za su ga kuma meye za a yi. Amma ni kan mun sani, insha Allahu, in muna da rai da lafiya, 26 ɗin nan
Ba gudu.
Za a gudanar.
ba gudu Ba ja.
ba ja.
So PDP su nemi wani aiki su yi, su ƙyale mu. Convention ɗin nan namu ne, ba nasu ba. Ba mu sa musu ido ba.
Haka ne. Menene fa'idar ita wannan zoning da ake cewa na a ajiye mukamai? Wasu na ta hasashen cewa ana so a ajiye shugaban jam'iyya ne a arewa ta tsakiya domin a tare kujerar shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa da zai fito a nan. Wasu suna ganin cewa shi Mai Mala Bunin kansa so yake ya tsaya takarar mataimakin shugaban kasa, duk da ya ɗazu a cikin maganar ka nuna. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ana so a ajiye a yankin arewa maso yamma dan a baku daman da za ku da shugaban kasa ko mataimakin shugaban kasa a ita arewa ta tsakiya ne. Ya kake kallon wannan zoning arrangement din da a turanci ake faɗa?
To, shi dai wannan zoning arrangement din, party ba su zauna sun ce ga inda abun nan zai tafi ba. Ko waye dan Najeriya, ko kai kana iya fitowa, ko ke kina iya fitowa.
Har a shiga zaɓen ba za a sa ba, ko kuna ganin cewa
Kafin a kai zaɓe dole za a mai za a ce wannan Gashi ga naku, wa'annan ga naku.
to na'am. Eh, ga Naku,
Dole za a yi wannan. Kuma maganan a ce Mai Mala ke His Excellency yana son mataimakin shugaban kasa, yana gwamnansa, an kira shi ne ka zo ka taimaka. Saboda me? Saboda shi ma kansa Mai Malan daga party ya tashi har ya zama gwamna.
Eh, haka ne.
In ka tuna, shine sakatare wanda aka yi na APC.
Haka ne,
Daga nan ne ya koma gwamna. Ko in bai iya ba, ai Buhari ba zai kira shi ba.
Ba shi ba, ƙwarai.
To saboda ya iya din ne shine yasa aka kira shi. Amma a ce cewa a Mai Mala na son zama mataimakin shugaban kasa, gwamna ai yana gwamna bai kare ba. Gwamna ba shekara 4 ba ne.
Eh, wai buri ne na dan adam, kasancewar mataimakin shugaban kasa ya fi gwamna, kuma ana ga yanzu kamar wata dama ce a hannunsa da in yayi wasa da ita ta kubuce, to watakila sai
Kuma Umar, in tambaye ka mana, su 'yan Yobe sun gaji ne da shi? Ai yana biya musu buƙata. Komai Mai Mala yana yi, ga project ɗinsa duk ana gani. Zai bar Yobe, zai shigo Abuja, zai sake komawa state ɗinsa. Ai sai mu mishi kuma fatan alheri. Amma cewa yana nima, waye gaya wa cewa yana so? Babu. Mai Mala bai bayyana ya ce ni ina son mataimakin shugaban kasa ba. Ko ya faɗi ɗin ma, right ɗinsa ne, amma bai faɗi ba.
Bai faɗi ba, haka ne.
To wannan kaga jita-jita ne.
Wannan jita-jita ne za a iya cewa na mutane. To Alhaji Ahmad Abubakar Guringo, a mu kalli ita kujerar shugaban kasan baki ɗaya. Ban sani ba ko za ka so yin magana a kai. Ta ina kake lissafa kudu ko arewa akan wannan takara?
To, an ce sanin gaibu dai Sai Allah.
sai Allah.
Mu dai muna fatan alheri, duk wanda ya samu, ko kudu ne ko arewa, Allah ya bashi basiran yin mulki.
Yanzu muka fara. Kuma kasan INEC sun fito da wata rahoto jiya akan cewa fa bata ba da timetable ɗin ƙararrawa na yin campaign ba. So kaga kowa ya yi a hankali.
Haka ne.
Amma in INEC ta buga, kaga kowa na iya zuwa ya yi. Amma kaga babban abin da ke wajen APC yanzu shine takara na national chairman.
Haka ne.
Mu idar da wannan tukunna Kafin a shiga kuma
kafin a shiga.
gundarin zance.
Gundarin zance.
Na.
Yawwa.
To mu koma Fatima, muna da sauran lokaci ko?
Eh to, 'yan mintuna ne.
Yawa, to a cikin mintunan namu sai mu dan dawo baya, za mu dan dawo da kai baya ne mu kalli rawar da matasa ɗin da kai magana a ɗazu cewa akwai matasa da yawa waɗanda ake ganin cewa an ba su wasu damarmaki amma sun gaza. Kamar misali zan baka ra'ayin mutane ne ba ra'ayina ba, na shi gwamna Yahaya Bello na Kogi da ire-irensa waɗanda kamar gwamna Sani Bello na Naija, wanda duk ake ganin cewa ba su taka rawar da ku matasa kuke ta jifar dattawa da cewa sun gaji, ya kamata. Sai ana ganin wasu na da ra'ayin cewa ai har yanzu dattawan sun mafi matasan haskawa, sun fi su ƙoƙari, sun fi su kazar-kazar. Ban san me za ka kara don wanke wannan zargi da ake ba.
To kasan in Allah ya baka mulki yana zuwa da basira da mutane kuma wanda za su taimaka maka ka yi mulki. A so da yawa mutane suna ce Yahaya Bello, His Excellency Yahaya Bello ko His Excellency Sani Bello ba su yi aiki ba, ba man a cikin intanet ko Facebook. Shin Umar wanda ya ce Yahaya Bello bai yi aiki ba, shi ya ɗauki mota ya biya kuɗin mota ya tafi Kogi, ya je cikin Lakwaja, ya yi sati ɗaya ya diba, yana tambayan mutane cewa meye gwamnan ku ya yi?
Ko ma ya gani a ƙasa ma da idonsa.
Yawa. To kaga hakika mutane su daina zargin abin da ba su tabbatar ba.
abin da ba su tabbatar
Abin da baka gani ba kar ka faɗi. Idan kana so ka tabbatar Yahaya Bello ya yi aiki, to ka shiga mota ka je ka biya kuɗin hotel, ka zauna ka natsu, ka je House of Assembly ɗin Kogi, ka zazzaga project. Damanka ne, 'yancinka ne.
Haka ne kai.
In ka rubuta dole za a baka amsa. In ka tafi dole za a ganka. Haka shi ma His Excellency Sani Bello, ko ka je Mina ka gani, ko ba haka ba? Akwai daidai gwargwado aiki da za ka iya yi. Ko kuma Malam Umar, ka san cewa COVID ɗin nan, COVID-19 ɗin nan ya dan Aiki al'amura ko business.
rage al'amura. ba ma Ba ma Najeriya Kwarai kuwa.
ba ma Najeriya ba. Yawwa, so duk wanda yake criticizing ɗin wani ya tafi jihar
ya tabbatar.
Ya tabbatar ko ya rubuta, eh wane kaza, eh ina so na sani wani aiki gwamnan nan ya yi, za a baka amsa ai.
Gaskiya ne.
Ko yanzu duk aikin da Muhammadu Buhari yake yi, a yan PDP sun ce baya aiki, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma dai kai ka gani, domin mu ba mu da bakin magana, ba ma magana, ba wanda ke cewa a'a ga wannan project din, amma kowaye ke tafiya a Najeriya ya san Muhammadu Buhari ya yi aiki.
To saboda yanayin lokaci, a cikin minti 1 ko 2, menene saƙonka na ƙarshe kafin mu naɗe tabarmar shirin?
Lokaci ya yi ma.
Ni ina roƙon gwamnoninmu, Allah ya ba su idon rahama. Wannan jam'iyya, Allah Ubangijin Allah ya sa mu yi convention ɗin nan lafiya mu gama lafiya.
Amin.
Ba ma son fashewa. Kuma su dubi Mustapha Salihu.
To, dan takarar.
Su dubi Mustapha Salihu Turaki, Turakin Ilorin, da idon rahama su kalle shi, ba zai rena su ba.
Oh, Turaki.
Insha Allah ba zai rena su ba, zai ji su, abin da suke so za a yi musu, wanda za a yi gyara sai a ce za a yi gyara, ku yi haƙuri, za a yi gyara.
Haka.
So muna addu'a Su dube shi da idon rahama.
To na Na masha Allah,
Yawwa.
To, madalla, muna godiya da wannan tattaunawa.
muna godiya ƙwarai da wannan lokaci da ka samu ka shigo muka yi wannan tattaunawa. To wataƙila muna fatan cewa kafin a shiga zaɓen, wataƙila shi da kansa za ku samu ka daman shigo mana da shi don ya Yawa da kan yawan da ake cewa wai waƙa bakin mai ita.
bayyana. Ta
Insha Allah.
Insha Allah.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda tattaunawar tamu ta kasance a cikin shirin na Afirka Gari ya Waye, wanda ya zo muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin, a madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a kuma madadin shi bakon namu na yau, wato Malam Abubakar Ahmad Goringo, wato babban darakta na tuntuɓa da kuma yaƙin neman zaɓe na Mustapha Salihu na wato neman takarar shugabancin jam'iyyar APC mai mulki ta ƙasa. Muna kuma godiya ƙwarai da gaske a madadin hukumar gudanarwa na wannan kafa Kaftan TV Hausa. Ni naku har kullum nake cewa mu yi ni lafiya.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV.